Gamo na jini, gamo na jini.
Muktar. Muktar, ana kira sallah kana zamne. Ka bar sallah, Muktar. Muktar, ka kahurta. Dan musulmi ka zama arne. Muktar, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, Muktar. Ka ji tsoron Allah.
Baba! Baba!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kan baba.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Ya lafiya?
Baba na gani a cikin bacci.
Ya ce ma me?
Kashedi ya min game da sallah.
To ka ji irinta. Dama muna gaya maka zancen sallar nan, kana wasa da sallah. Ba ka sallah akan lokaci. Wannan ishara ne da Allah ya yi shi akan ubanka. Ya nuna maka shi a cikin mafarki. Don haka ka sa hankali. Ka rinka yawaita ibada.
Kana ji? Fake abin da ka gani. Kar abin da ka gani ya fake ka. Shi ke gaya maka. Ni ba ni ruwa kaɗan in sha don na ji kamar akwai.
Yawan jin waƙa, ko?
Muktar.
Na'am, mai Jidda.
Zan iya tambaye ka wani magana?
Me zai hana?
Kai da yayan Murtala uwarku ɗaya ubanku?
Kwarai kuwa, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Ba ki ga kamanni ba ne?
A nan garin na aka haife ku ko dai kun zo ne?
Mu haifaffun garin nan.
Wani unguwa?
Yalwa, second ER 32.
To me yasa da yayan Murtala ya zo ba ku koma gidan ba kuka zo nan?
Wannan labari ne mai tsawo, ba zan iya faɗi miki yanzu ba. Amma tunda muna tare cikin gidan nan, insha Allah sai kin sani. Zaman da muka yi da Yaya Salahu a gidan nan ba zai sa mu koma gidanmu haka gaba ɗaya ba. Kin fahimce ni?
Na fahimci.
Ko akwai wata tambaya kuma?
A, ba wata tambaya.
Yawwa.
Muktar.
Yaya Salahu.
Ana sha iska ne?
Eh, wallahi.
Mai Jidda. Na'am. Yayarki tana ciki tana aiki, ke kina nan kina shakatawar ki kawai. Tashi ki je ki kama mata aiki, in so daga baya ki zo ki sha iska. Zo ki karɓi wannan ki wuce. Muktar.
Yaya Salahu.
Dama ina son ganin ka. Ba komai ba ne. Akwai abin da baka san da shi kuma yana da kyau a ce na sanar da kai shi. Ka san yayanka Murtala yana son ka fiye da yadda kake tunani. Sannan irin son da yake maka ya zarce kai tunaninka. Shi yasa muka je muna fafutukan neman ka fiye da yadda kake zato. Muke neman ka, muka shiga muka fice har muka gan ka. To ba komai ba ne. Na san ka san da cewa Murtala ya zo nan ba don ya zauna ba ne. Sannan a buƙatarsa so yake in zai koma, ya koma tare da kai.
Allah.
Haka ne. To abin da nake so, ka zan mai biyayya, ka bi yayanka sau da ƙafa. Sannan ka yi biyayya zuwa ga yayanka. Sannan in ya je da kai can, Ka zama na ƙwarai ga mutane, sannan ka yi aiki inda ya kamata.
Insha Allah ni kuma ba zan sa kunya ba.
To shi kenan.
Insha Allah. Na gode sosai.
Eh, ina zuwa. Zan duba motar nan ne saboda na ga kamar batir ɗin yana da matsala.
Na gode.
Da yake ba wani dogon bayani zan yi ba. Kun san abin da ya tara mana wurin. Kamin ci gaba, ina so in gabatar da ɗan uwana, ƙanina, amininmu, wanda Allah ya sa muka samu sa'ar ganinsa wanda ba ku san shi ba. Wato shine Muktar. Bayan haka, muna nan ne don taya 'yar uwarmu murnar cika shekara 22 da haihuwa, wato ita ce Mai Jidda. To da yake ba dogon bayani zan yi ba, saboda ina cikin ɓacin rai, baƙin ciki da ƙunci na rashin abokina, aminina nan wurin, wanda ya yi tafiya. To kasance ba zan iya daga abin har sai gobe ba, na ga cewa ya dace emi a yi shi yau na rashin sa, wato Murtala yayan Muktar. Saboda haka ba zan yi wani dogon surutu ba, zan ba ku dama ku shakata, ku yi yanda za ku yi, kuma ku taya ta murna na cika shekara 22. Yanzu na baki dama Gimbiya, ki musu abin da ya kamata. Ki gane ko? Na nuna farin ciki na wannan lokaci. Na baki dama. Me ke tsakanin ki da Muktar?
Yaya, in kawo maka ruwa.
Ki gaya min gaskiya.
Yaya, ba komai.
Ko ba wai wani abu ne ko wani mummunan abu ne wanda dan ke gaya min gaskiya. Ina son in sani ne cewa in akwai wani abu tsakaninku. Ni in sani da wuri. Amma kina ɓoye min, kina ce min ba komai tsakaninku, ba komai tsakaninku. Ai kin san ba shi ba ne abin. Ki gaya min gaskiya.
Yaya, ba komai.
Shikenan. Tunda ba ki gaya min, shikenan, ki tafi. Ai in ta yi tsami dole ta. Ba kina ɓoye min ba. Ki gaya min gaskiya in san abin da matakin da zan ɗauka a kai, amma kina ɓoye min. Za ki gaya min.
Dama akwai wani firin da nake son da kai. Ka san muna da kanni?
Kanni?
Ƙwarai kuwa. Akwai mata biyu da namiji ɗaya.
Kuma
Ya kamata in sanar da kai wannan. Ka san ba mu kaɗai ba ne, muna nan.
To shin wannan yaran kana ganin 'ya'yan ummanmu ne?
Hakika. Uwanmu ɗaya da su. Tun shekaran jiya nake son yi wannan firan da kai, to amma ka san babu lokaci. Yau ɗin nan na ce to, tunda yau mun ɗan samu ɗan wani ƙaramin lokaci, ya kamata in tuntuba maka wannan magana saboda ka san muna da wayansu 'yan uwa a wani wurin. Don haka sai mu duba mu gani, mu shishshirya, mu samu lokaci kawai sai mu je mu kai musu ziyara, ko kuwa?
To.
Shikenan, mu shiga ciki.
Hello. Hello. Salam alaikum. Wa alaikum salam.
Mai Jidda. Ya dai?
Na kasa gaya mai.
A'a, Mai Jidda, barin kashi a ciki baya maganin yunwa fa. Ki je ki gaya mai son shi kike, ke da mutum na gida ɗaya ba ke ki gaya mai kina son shi ne.
Ki sauri ki je ki gaya mai, kan wani ya riga ki faɗi. Kin ji ko?
Na ji to. Yau da ikon Allah na yi iya gwargwado na in gaya mishi.
To, ki je, tashi ki je ki gaya mai, kan wani ya riga ki.
Na ji.
Mai Jidda.
Gamo na jini, gamo na jini.
Hello, Mai Jidda.
Ranar wanka ba a ɓoye cibi. Yau gani.
La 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 la. La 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 la. Gamo na jini, gamo na jini. Iman.
Na'am, mai gidana.
Mai Jidda da Muktar hanzu ba su dawo ba ne?
Tun da suka fita da safe ba su dawo ba.
Amma wannan al'amarin da alaman bincike a cikinta.
Ai wayannan yaran fa sun faɗa kogin soyayya.
Soyayya? Ya aka kika fahimci haka?
Ai ni ke gida, ni kuwa ya ci in gane soyayyan da suke yi.
To shine baki bayani ba tun asali sai yanzu zaki bayani.
Ai na ga wannan maganan yara ne.
Ai da ya kamata ki sanar da mu tuntuni. Ko ba haka ba ne, sai mu ɗau mataki akan wannan. Shikenan.
Sannu.
Yawwa, sannu. Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya maman taku?
Kowa na lafiya wallahi.
Madalla.
Jamila ko?
Eh, Jamila ce.
Wannan Maryam.
Maryam.
Ya gida?
Lafiya.
Ya ummanku?
Tana lafiya.
Masha Allah, barakallah. Lafiya da inji?
Lafiya ba lafiya ba. Umma ta yi koma. Ta ce har yanzu bata ga yaya ba. Ta ce mu sake dawowa mu zo mu duba lafiya kuwa ta gan shi ba.
Yaya Murtala ko? Gaskiya haka. Haka ne.
To ina shi Muhammad?
Ba shi da lafiya wallahi.
Yanzu yadda za a yi, sai ku tafi gida. Gaya ummanku cewa muna nan zuwa, insha Allah, ba da jimawa ba. Gane ko? Za mu zo yanzu. Ga mu nan zuwa.
Za mu roki hanya.
To ba matsala.
To, ku gaida gida.
Abin shi ne mu shirya mu je mu ga abin da ake ciki, mu san meye matsalar al'amari, sun akwai abin da za mu yi sai mu yi. Amin, amin.
Allahumma.
Abin mamaki, 'yan uwana suna gudun mahaifiyarmu. Ko akwai wani kulli tsakaninsu ne? To, Allah ya kyauta. Amma koma mene ne, ai mun yi gamo na jini da su.
Muhammad! Muhammad! Muhammadu! Muhammadu! Ba ka shan magani? Eh? Me kake zaune nan kake? Tashi maza ka wuce ka je ka sha magani.
Umma, ba zan sha maganin ba. Har yanzu ina tambayan ki. Me ya matsalar tsakaninki da yanina?
Kai, ban son wannan karambani. Maza ka tashi ka wuce ka je ka sha magani.
Umma, ba zan sha maganin ba.
Ni mahaifiyanka kake gaya min wannan magana, har kana nuna min hannu. Kana hauka ne? Eh?
Umma, Umma, ni kika mara?
Na mara.
To ba zan sha maganin ba.
Kai Muhammad! Muhammad!
Gamo na jini, gamo na jini. Soyayya haka ne, gamo na jini ya zarce zuba ruwa.
Ma, ki gafarta min, ki yi hankuri.
Ai ni ban aifan yaro ya fi ƙarfi na. Haka ga dama ma kana nuna min hannu. Waye gwada maka wannan? Ina ka koyi wannan hali?
Ma, ya ce ki yafe mai, ki yafe mai tun da ya gano kuskuren shi, ya ce ki yafe mai, shi ki yafe shi.
Kama min baki. Ina ita Jamin take?
Har wa yau bata dawo ba tukun.
To maza ki wuce ki je ki kama min aiki. Kai ma tashi. Tashi maza gaba ce gabana.
Soyayya haka ne, gamo na jini ya zarce zuba ruwa.
Soyayya haka ne, gamo na jini ya zarce zuba ruwa.
Muhammad! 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 Ma! Ma! Ma Muhammad! Muhammad! Zo ki gani.
Mene?
Muhammad ya sha guba.
Guba? Subhanallah. Muhammad! Muhammad! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku fabe ni. Wai, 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 wai. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai, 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 wai. Wai, wai. Kai tona, kai tona, kai tona, kai tona. Kai tona. Ai na yafe mai, ai na yafe mai tun shekaran jiya. Wai, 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 wai. Jama'a ku fabe ni, ku fabe ni Muhammad.
Ma.
Muhammad, daga yau kaka kara min wannan wasa.
Ma, ai na haka ne don tabbatar kin yafe.
Wallahi daga yau na gaya maka, kaka kara yi min wanga wasa.
Ina 'yar uwarku? Tana kasuwa take duban kayan mu.
To, Allah ya ji kan magabatanmu.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifinku Baba Albani. Allah ya ji kan mahaifina Malam Abdullahi. Amin. Da yake wannan mahaifiyarku ce, haka kuma ni ma mahaifiyata ce, tunda ku abokanina ne. A bisa haƙurin da ta bayar, har ta durƙusa ƙasa tana roƙon ku gafara akan laifin da ta aikata muku. Haka na so ku yafe mata a matsayinta na mahaifiyarku.
Haka kawai a ce wannan umma ta ce. Haba, dan Allah ka bari. Ya za a ce wannan umma ta haife ni? Ya zai yiwu? Tab.
Mahaifiyarmu ce. Don haka, a matsayina na ɗanta, duk abin da ta mun, na yafe mata har ga Allah.
Ni har ila yau ina kan bakana. Ya za a ce wannan uwa uwanmu ce? Haka kawai don mun zama mutane a yau.
Ina son ka san cewa uwa ba ƙashin yadawa ba ce. Wannan al'adar arna ce, rashin girmama magabata. In ba arne ba, ba wanda zai dibin tsabar idon mahaifiyarsa ya ce wannan ba mahaifiyarsa ba ce. Saboda haka ina son ka yi biyayya irin ta addinin Musulunci, ka roƙi mahaifiyarka gafara.
Addini fa ka ce fa? To in dai haka ne, Musulunci bai mai adalci ba.
Addini kake so ko uwa?
Na zabi addini.
Ka zaɓi addini. To amma ina son ka fahimci cewa bin na gaba bin Allah. Sannan addinin ka ba zai taɓa karɓuwa ba sai ka yi biyayya ga magabatanka. Sannan ina son ka fahimci cewa uwa ba ƙashin yadawa ba ce. Saboda ina iya tuna da wata kisa kan cewa wani bawa ya je gurin manzon Allah. Ya ce masa, wane ne ya fi cancanta da a girmama a cikin magabata? Manzon Allah ce masa uwa. Ya ce to na biyu fa? Ya ce masa uwa. Na uku fa? Ya ce masa uwa. Sannan na huɗu ya ce masa uba. Ka ko san manzon Allah ya girmama magabata, uwa ina ga kai da ba kowa ba. Saboda haka addinin ka bai taɓa karbuwa ga ubangijinka ba sai ka biya ga magabatanka. Saboda haka ka gaggauta roƙonta gafara.
Ba shi kaɗai ba.
Haƙƙin ya tabbata a kanka.
Mama, dan Allah, dan Annabi, ki yafe mana da ni da kanina. Duk abin da muka yi, mun yi shi ne akan rashin sani. Da haka mu ne muka fi cancanta mu nemi gafara a wurinki, ba ke ne za ki nemi gafara a wurinmu ba. Ki yafe mana saboda Allah da Annabi.
Na yafe muku. Allah muku albarka.
Amin, amin, amin.
Allah ji kan baban ku albarka. Na gode. Allah muku albarka.
Amin, amin.
Gafara, ku tashi.
Amin, amin. Uwar gida. Mun gode ƙwarai. Kuma Allah saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Ba wanda zai mana irinsa. Kun zama tamkar yan uwa gare mu. Kuma insha Allah ba za mu manta da ku ba. In Allah ya yarda za mu rinka yi muna kiran ku, kuma ɗan lokaci kaɗan za mu sake dawowa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Allah ya kiyaye. Ya kun salami Masafiya kuwa?
Eh to, daga nan za mu ƙarasa wurinta. Sai mun gama da ita sai mu ƙarasa.
Allah ya kiyaye. Allah kai ku lafiya.
Amin, amin. Muktar! Kai, ka shiga mota mana mu tafi.
Za ki bi shi ku tafi ne. Wuce!
Soyayya haka ne, gamo na jini ya zarce zuba ruwa.
Lokacin da nake son ka ban san zuciyarka tana ji ba. Na ji kunyar furta ma da asan da asan ban daina ba.
Kar ki ƙara bayani, son ki cikin na tsinduma har na yi mamaya.
Za mu je mai wanka gulbin soyayya, kowa ya yi dariya.
Ban san
Mai Jidda, ki haƙuri kin ji. Zai dawo. Muktar in rabonki ne, in Allah ya yarda zai dawo. Kin ji? Ki haƙuri, ki saki ranki. Don Allah. Kin ji ko?
Ban gane kina far'a ba.
Ai ka dawo.
A to dama wani wuri na je, ai ban tafi ko ina ba.
To su sun tafi ko?
Oh, sun tafi. Ban gane ke kamar baki gani ba. Dama tsakanin da ke ba amana sai gaba, ko ba haka ba? Hausa Baba Chinedu kenan. Yace rabon kwaɗo yana cikin ruwa. Idan ya shiga zai samu, in bai shiga ba bai samu ba. Ban gane kina murna ba. Ba ni ba ke, gaba muke yi daman da ke. Tunda ke ga Muktar shine zaki tashi kina mu wani abin ban so.
To ya Muktar ya dawo?
To ba dole ya dawo ba. Dama an ce sai bango ya tsage nan gari ki samu wani shiga. To bayan mun je sun muka shawara kamar yadda suke tsakaninsu, in muka ce za mu raba su akwai matsala. Sa muka shawara ya kamata in dawo da shi, sai ni in neman masa aurenta, ɗaura masa aure tsakaninsu.
Amma abin ya kyau wallahi.
To shine kwanciyar hankalinmu, tunda sun zan ɗayan tantabara, ya za mu yi? Kawai ga mu shiga kawai.
La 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 la. La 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 la.
Gamo na jini, gamo na jini.
Soyayya haka ne, gamo na jini ya zarce zuba ruwa.
Soyayya haka ne, gamo na jini ya zarce zuba ruwa.
Lokacin da nake son ka ban san zuciyarka tana ji ba. Na ji kunyar furta ma da asan da asan ban daina ba.
Kar ki ƙara bayani, son ki cikin sana tsinduma har na yi mamaya.
Mu je mai wanka gulbin soyayya kowa yayi dariya.
Ban san haka zaki ba har na yi muradin furtawa. Saurin da kike shi ne zuciya ta gane har ta yi nawa.
Da ban yi hakan ba kai wata kai ne za ka yi mini dariya.
Zo mu je mu yi wanka rafin soyayya don tsarkaka zuciya.